Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Za mu ci gaba da darasi na biyu kenan daga cikin darussan yau, daga cikin darussan wannan daura akan alkawaidul fiqhiyya a nan garin Funtuwa, insha Allah. Mun tsaya a tsakiyar karatu cikin ƙa'ida ta uku, ƙa'idar almashaqqatu tajlibu at-taysir. Muna kuma ƙarƙashin ƙa'ida ce far'iyya daga cikin ƙawa'id da suke ƙarƙashin wannan ƙa'ida kubra, ita ce ƙa'idar ad-daruriyatu tubihu al-mahdhurat. Mun yi bayani akan me ake nufi da lalura da haja da kuma tahsin. Yanzu za mu ɗora da yardar Allah. Na'am.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فيقول المصنف حفظه الله: لفظ الضرورات، وهذا جمع ضرورة، والضروري هو ما يصل الإنسان بفقده إلى حد الهلاك أو مقاربته، كالغذاء الضروري. ويحسن هنا أن نعرف بمراتب المصالح التي قصد الشرع لتحصيلها، وهي الضرورات والحاجيات والتحسينيات. الضرورات ما لا بد منه لقيام مصالح الدين والدنيا، بحيث إذا فقدت لم يجري مصالح الدنيا على استقامه، بل على فساد وتهارج وفوت للحياة، وفي الأخرى فوت للنجاة والخسران. ويمثل لها في جانب الدين بالإيمان وأركان الإسلام الخمسة، وفي جانب العادات كالأكل والشرب واللبس، وفي جانب المعاملات كنقل الملكيات بالعوض. والضروريات عموما خمس: الدين والنفس والنسل والمال والعقل.
Waɗannan su ne abin da ake ce ad-daruriyat guda biyar ɗin nan. Duk abin da idan garin kare su ne za a yi, to wannan ana kiransa darura. Don kare addini lalura ce, shi yasa ake iya mutuwa akan kare addini. Sannan don kare rai, shi yasa dole ka ci abinci, dole ka sha abin sha, dole ka samu kiwon lafiya don saboda kare rai, annafs kenan. Al'aql, don a kare hankali, wannan ma ɗaya daga cikin lalura ce. Duk abin da za a yi don a kare hankalin mutum lalura ce. Sannan kuma almal, dukiya, ita ma lalura ce, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya dukiya ita ce abin da rayuwarmu ke tsayuwa a kai. Allah ce: amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, ai ma taqumu bihi hayatukum. Rayuwar ɗan adam ba ta tsayuwa dole sai da dukiya. To shi yasa akan dukiya ma ana iya mutuwa akan kare dukiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qutila duna malihi fa huwa shahid. Shi yasa kuma ya ce idan barawo ya zo ya ce ka bashi kuɗinka, ya ce kakka bashi. Ya ce idan zai yaƙe ni fa, ya ce kai ma ka yaƙe shi. Ya ce idan ya kashe ni fa, ya ce kai mutuwan shi, kai ɗan aljanna ne. In na kashe shi fa, ya ce ka kashe ɗan wuta. Kaga wannan saboda dukiya ta kai lalura, shi yasa har za a iya sadaukar da rai a kanta. Sannan sai kuma almene, sai annasl, shine kare mutuncin ci gaban rayuwar ɗan adam ta hanyar haihuwa da kuma samar da waɗansu rayayyun. Ba wata hanya da take samar da wani mutum ya shigo duniya ta hanya ta halal yanzu sai ta hanya aure. Don haka aure shi ma yana cikin daruriyat ne na rayuwa. Ba ka iya zama ka ce mutane yanzu ba za su sake aure ba, a lalura ce ta rayuwa, ko ba don kansu ba za su yi saboda kar duniya ta tsaya cak. Shi yasa ƙasashe da ba su waye ba a wannan fuskar yanzu suke ta wahala. Musamman yanzu ƙasar South Korea ana ta sa farashi na musamman ga duk mutumin da zai yadda ya aure don ya samu ya haihu, saboda duk sun ƙare yanzu, saura tsofi da matasa kawai, an daina haihuwa kwata-kwata. A cikin sati 2 da suka wuce abin ya ɗaga hankalin gwamnati, aka je wata makaranta da A 2006, shekara 10 kenan fa, akwai ɗalibai 3,000 a makarantar ta firamare. Yanzu saura ɗalibai guda 30 duka makarantar, saboda ba yara. Mata kuma, saboda da ake ce musu feminists, masu gwagwarmayar neman haƙƙin mata, sun ce su ba za su ci gaba da zama bayin maza ba. Su suke ɗaukan ciki, su ba za su sake ba, sun riƙe cikinsu. Kuma ba za su sake auren namiji ba, sai dai mace ta auri mace 'yar uwarta. Maza ma su je su karata, su je su auri 'yan uwansu, saboda maza sun daɗe suna danne musu haƙƙi. To kaga wannan darura ce a rayuwa da inda sun fahimci manufar Allah akan maganar aure, to da sun zauna lafiya. Shi sa China ma ta sa irin wannan tun daga 70s akan a rage population, so da sun yawa a duniya, wai za su rage yawansu. Sai suka zo suka gane hakan ba zai yiwu ba. Daga baya aka zo aka ce an baka dama ka yi ɗaɗai. Daga baya yanzu an zo an rage, an ce kai ta yi kawai. To su yanzu a Koriya kyauta ake baki, kina ɗaukan ciki za a sa miki albashi, in kika haifi ɗan ma a sa masa albashi. Yanzu Allah sai an baki albashi kafin ki haifi yaro. To kaga wannan canji ne na namat na asalin ɗabi'a ta rayuwar ɗan adam. To lalura ce, shine ma'anar hifdun nasl. Kuma idan mutum zai fito ɗin, ya fito ta hanyar da ta dace, ba ta hanyar zina ba, ba ta hanya ta lalata ba, ba ta irin wannan hanya Allah yake so mutane su shigo duniya ba, saboda yana so ya bambanta mu da dabbobi. Dabba ne idan ka same ta ka ce mata waye babanta, ita ma bata san waye baban ba. Shi ma baban bai san waye babansa ba, balle shi ma ya san waye ɗansa. To mu idan muka koma haka, mu ma za mu zama kamar dabbobi, kamar yadda da yawa suke a ƙasashen Turai, wanda mata single mothers yawanci ba su san waye, yara za su tashi ba su san waye ubansu ba. To sannan kuma hifzun nasal ya sa ana so a rinka gane waye uban, waye uwar. To shi yasa a musulunci aka haramta waɗansu abubuwa da yawa, kamar surrogacy, irin wannan tsarin da ake isti'aratul rahim ko istijaratul rahim. Kamar ke yanzu kawai sai ki ce mahaifarki ta sayarwa ce, sai ki samu wasu masu kuɗi, miji da mata 'yan gayu, wanda ita ba ta so ta sha wahalar hamalatu ummuhu wahanan ala wahan, ke ba za ta sha wannan wahalan ba, sai su baki, sai su ɗauke ki haya, sai a ɗauki maniyin mijin da matar sai a sa miki, ke sai ki ɗauki cikin, in kin haifa sai a biya ki kuɗi ki tafi abinki. Kaga irin wannan shirmen a addinin musulunci bai yadda da shi ba. Su kuma sun riga sun saba da irin wannan a rayuwa. Shi yasa nake ba da misali yanzu da wannan shahararren ɗan ƙwallon na Ronaldo, ‘ya'yansa guda biyar da yake da su, dukkansu ba a san uwayensu ba. Ga matan nan yanzu Rodriguez, ai sun haifi ɗa da ita, amma ba a san waye uwar ba, saboda surrogate mother ake ɗauka, sai a ɗauki hayar wata sai a bata, sai tafi abinta, kuma a ɓoye ba za a nuna wace ce ba. Amma ga uwar nan ba ita ta ɗauki cikin ba, ita dai amma kwan halittar ta ce za a ɗauka sai a haɗa da nasa sai a ba wata, saboda ita ba za ta iya da ta ɗauka masa ciki ba. To kaga lalura ce hifdun nasl, dole a ci gaba da irin wannan rayuwar ta ɗan adam. Rayuwar duniya dole ta ci, duk waye wadda za a yi a duniya ba za a kai lokacin da za a ce mata su daina ɗaukar ciki ba, kuma ba za a zo a ce a halatta cewa ki ɗauki cikin ta kowane irin yanayi ba, kuma ba za ki ɗauki ciki kuma ɗauka a sa a cikin wata kuma ita ta haifa. To in aka zo Allah ce in ummahatuhum illa la'i, uwar ita ce wadda ta haifa, to waye uwar yanzu? Ita wadda maniyinta ne aka haifi ɗan da shi, ko kuma ita wadda ita ta haifan, wace ce uwar? To wannan shi yasa ya canza lalurar rayuwa da addini, wannan shi yasa ba zai taɓa halatta ba addini. Ina fata an fahimci wannan. Na.
الحاجيات ما لا يؤدي للهلاك، لكن يؤدي عدم مراعته للمشقة والضيق والحرج، ومنها الرخص المخففة في العبادة للمريض وغيره. وفي المعاملات إباحة الصيد والتمتع.
As-saidi kuskure ne wannan na ɗaba'a inda ka gaba haka
إباحة الصيد والتمتع بالطيبات.
Kama a ba da dama, wannan shine alhajiyat, na kuma muku bayanin me alhajiyat. So ba da dama akan a yi farauta, ka je ka farauto dabba kuma ka ci abinka, kuma ya halatta a gare ka. Wannan haja ce ta mutane suna buƙata.
Sannan kuma jin daɗi da abubuwan buƙata, hawa abun hawa, gina gida, wannan dukansu haja ce, buƙatar ɗan adam ce ta kai ga haka, amma ba lalura ba ce. Saboda duk yadda ka kwana a gida, wani kuma ya kwana a waje kuma ya rayu shi ma, kaga ba ta kai lalura ba kenan. Inda lalura ce da mutuwa za a yi. To amma ita ma tana alhajatul masatu tunazzalu manzilatar darura. Idan hajar ta yi tsanani to sai ta kai kamar darura, kamar ana tsananin sanyi, to nan samun gida kaga ya zama dole. Amma in dai ba irin haka ba, ko a mota kana iya kwana ai. Wani ma akan bishiya yake kwana, wani a bukka yake kwana. Kaga gida ba zai zama lalura ba kenan, sai zama haja. Na'am.
وتشريع بيع السلم والمضاربة وغير ذلك. التحسينيات ما يكون فيه ترفة وزيادة في لين العيش.
Ma yakunu fihi tarifa.
ما يكون فيه ترفة، ما يكون فيه ترفة وزيادة في لين العيش.
Fi lin al'aish, abin da za a ce ka ƙara jin daɗi, ka sanya tufafi don ka fita ka rufe tsiraicinka, wannan lalura ce. Amma idan za ka sanya tufafin, ka sa dogo isasshe wanda zai ishe ka, kuma ka sa riga, ka sa wando, wannan haja ce. Amma ka sa farin kaya ko ka sa wanda aka wanke kuma sai an goge, wannan duka wannan tasiniya ce. Kuna fahimta? Kuma ka sa sabo, wannan duk tasiniya ce. Ko ka yi shiga na musamman ka fita sosai kamar malam can, masha Allah tabarakallah, wannan duk tasiniya ne. In Allah ya kawo sai a yi, in Allah bai kawo ba sai mu fito yadda muke ɗin nan. Bismillah.
أو أخذ بمحاسن العادات.
Na'am.
وتجنب المدنسات التي تأنفها العقول الراجحة.
Yawwa, kuma ya zama cewa mutum ya guji abubuwa na wanda akwai ƙazanta ko abin da mutum zai ji kyama, wannan dukansu tasiniya ne, daɗi ne yasa haka. Yawa, inda ba don daɗi ya yi daɗi ba, ba za ka tsaya kana in an kama maka abinci kana ka ji bana jin kamshi ba aroma, wannan duk wannan tasiniya ne, daɗi ne yasa haka. Na'am.
ومنها في العبادات الطهارات والنوافل المستحبات. وفي العادات آداب الأكل وتجنب النجاسات.
Na'am.
وفي المعاملات كمنع بيع النجاسات.
Na'am.
وهذا الموضوع يدرس بتوسع في علم مقاصد الشريعة.
Wannan maudu'i na babin ad-daruriyat da alhajiyat shine inda ake karanta shi a cikin maqasidu shari'a. Idan Allah ya sa wata rana da dama mun ƙara, to sai kuma mu yi daura akan maqasidu shari'a. Maqasidu shari'a shine objectives in shari'a. Shi ma madda ce mai daɗi ƙwarai da gaske, wadda take sa ka gane wannan shari'ar ta musulunci, me yasa aka ce ayi kaza, me yasa aka ce kar ayi kaza. In ka gane manufofin, wallahi sai ka gane duk gata Allah ya mana. Duk abin da kaga Allah ya ce kar ayi, ashe don amfanin mu ne ba don amfaninsa ba. Duk abin da kaga Allah ya ce ayi, saboda amfanin mu ne ba don amfaninsa ba. Sannan kuma sai gane to me shari'a take targeting ne da ta ce ayi kaza kuma kar ayi kaza. To idan ka fahimta, zai sa ka ƙara jin daɗin shari'a kuma ka ƙara bauta wa Allah, ya zama ala basiratin kake bauta wa Allah, ba kawai kana yi ne saboda kaga ana yi ba. Na'am.
لكن المراد هنا تمييز هذه المراتب، لأنه سيأتي معنا أنه تأثيرها في باب الرخصة يتفاوت.
Ya tafawat, na'am.
يتفاوت. لفظ تبيح وهو من الإباحة، والمراد به هنا الترخيص في إباحة المحرم.
Na'am.
لفظ المحظورات وهو جمع محظور، وهو المحرم شرعا. معنى القاعدة الإجمالي أن الوصول إلى حد الهلاك أو مقاربته إذا لم يكن التخلص منه إلا بتناول المحرم شرعا فإنه يرخص في تناوله.
Yawwa, ana iya sauƙaƙa maka akan abin da yake haram, sai a ce ka ci ko kai amfani da shi duk da haram ne, saboda tsanani ne yasa. Tsananin nan ita ce ad-darura. Na'am.
الاستدلال على القاعدة من أدلتها الآيات التي وردت في إباحة وردت في إباحة الميتة عند الضرورة.
Waradat. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce me?
فمن اضطر غير باغ ولا عاد
Kaga an zo ma kalman daruran, famanid turra, duk wanda ya shiga cikin halin darura, ghaira baghin, ba so yake yayi, wato ba so yake yayi abun nan, ba so yake ya wuce gona da iri ba, a'a, ba so yake yayi cuta ba a ɓangaren shari'a, albaghiyu kenan. Sannan wala adin, kuma ba so yake wuce gona da iri ba. Awa, to wannan shine wanda aka yarda masa ya iya cin moriyar lalura. Kada ya zo lalurar ba ta kai ba kuma ya ci, wannan ya zama baghin kenan. Bayan ya gama da iya bukatarsa kuma ya ci gaba da ci, wannan kuma shine adin. To duk wanda ya zo lalurar ta kai a ce ya iya cin mushe, to wannan shine ghaira bagh. Amma bayan ya ci mushen, daga baya da ya samu na halal sai ya zubar da wancan, wannan shine wala adin. Kun fahimta? Na'am.
مثال على القاعدة: جواز الأكل من الميتة لمن شارف على الهلاك من الجوع ولم يجد غيرها، وجواز إجراء العمليات الجراحية لإنقاذ الحياة. علاقة القاعدة بالقاعدة الكبرى أن هذه القاعدة
Wannan ijra'ul amaliyatil jarahiyya shine yanda ake wa mutane operation. Kaga ai ka zo ka fasa cikin wani, ha, ai shi ma wata tsiyar ce. To amma lalura ce, saboda a cire wata lalurar da tafi wannan, da tafi fasa cikin wato tsanani, shi yasa sai a yi a fasa cikin mutum, a yanke kafa, a yanke wacece, wani ma zuciya za a taba, wani ma ƙwaƙwalwa za a taba. To amma lalura ce ta kai da dole, saboda yanzu a ce cire ake, ba ana buƙata a ceci hanji kawai ba, ba ana buƙata a rufe al'aura ake ba. Wannan duk za a iya buɗe su saboda me? Saboda a ceci rai, saboda rai din ya fi tsada sama da waɗannan.
علاقة القاعدة بالقاعدة الكبرى أن هذه القاعدة تعبر عن مشروعية الرخص عند حصول الضرورة، وهي أعلى درجات المشقة. القاعدة الفرعية الثالثة: الضرورات تقدر بقدرها.
Na'am, wannan ka'ida ce da take taƙayidin ka'ida da muka gama. Ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, sai ka ƙara da cewa lakin ad-darurata tuqaddaru bi qadariha. Lalura tana halatta haram, amma fa lalura tana tsayawa a inda ta ƙare ne. Lalura tana halatta haram, to amma lalura tana ƙarewa, ai ana kaddara ta ne a iya inda kaddara ta take. Don haka idan lalura ta ƙare, to hukuncin ma ya ƙare. Na'am.
معنى القاعدة الإجمالي.
Ma'anar qa'idati. Na'am.
معنى القاعدة الإجمالي أن التصرف الذي يستباح به الأمر المحرم لأجل الضرورة يجب أن يكتفي فيه بما يدفع تلك الضرورة دون زيادة. الاستدلال على القاعدة قوله تعالى: فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه.
Shi yasa aka ce gaira bagin wala adin, saboda tuqaddaru bi qadariha. Na'am.
وقد ورد هذا القيد غير باغ ولا عاد في عدة آيات. ووجه الاستدلال من أن الباغي
Nashi. Na wuri. أن الباغي فسر بأنه.
نعم. ووجه الاستدلال من أن الباغي فسر بأنه الذي يبغي الحرام مع قدرته على الحلال. وفسر العادي بأنه الذي يتعدى القدر الذي يحتاج إليه من المحرم، وهو ما دلت القاعدة على عدم جوازه لأنها تنص على تقدير الضرورة بقدرها.
Wannan duk na riga na yi bayani, ai kowa ya ji shi, ba sai mun maimaita ba. Na'am.
وعدم تجاوز ذلك القدر.
Na'am.
مثال على القاعدة: يجب الاقتصار حال المشارفة على الهلاك بالقدر الذي يدفع عن المضطر الهلاك.
Yawa, idan kaga za ka halaka, to za ka ɗauki, za ka ci damar lalura ne na iya gwargwadon yadda za ka kuɓuta daga halakar, kar ka wuce haka. Yawa, yanzu ana magana akan cin mushe ko? Yawa, idan abun ya yi tsanani, ya yi tsanani, ya yi tsanani, kaga za a mutu, to za a iya cin mushe. Malaman Shafi'iya suka ce idan tsananin ya yawa za a iya cin naman ɗan adam ma, don mutum ya ga har mutuwa zai yi. Kuna cikin tafiya kun ga yunwa za ta kashe ku, sai wani ya yi sauri shi sai ya riga ku mutuwa, shikenan sai a gasa shi a cinye akan ku mutu. Amma wannan malaman Shafi'iya ne suka keɓanta da shi. Sai ku yanki inda kuka ga ya dace. Yawa, sai a gasa a ci, sai a binne shi, ana tafiya ana astaghfirullah. Idan an je an samu abinci mai kyau kuma sai a yi aman wannan, sai a samu a rayu. Waɗansu suka ce wannan lalura ba za ta kai haka ba, sai dai kai ma ka jira ka mutu kawai. Amma ni ina gani maganar Shafi'iyya nan tana da wajihi, saboda wata lalurar da gaske ne za ta iya faruwa ga ɗan adam irin haka. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu da irin wannan lalura. Na'am.
ويجب الاقتصار في حال كشف العورة للطبيب على موضع المعاجلة
Yawa, to kaga mu'alaja, kaga wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a riƙa la'akari da shi, cewa idan shari'a ta baka dama akan lalura, to ka tsaya a iya inda lalurar take. Yanzu likitoci da aka ba su dama saboda lalura kadai ta sa aka ba su dama su riƙa ganin al'aura ta mata, to idan za su iya, iya inda za su yi aiki kadai ya halatta su gani. Don haka idan aikin da zai sa mace a ce ta cire tsiraicinta, amma ba a wurin tsiraicinta ne za a yi aikin ba, to ba za a tsaya a ce ta cire tsiraicin ba. Sannan idan wurin da za a yi, iya wurin da za a yin kadai za a iya budewa, to bai halatta kuma a ga wani wuri sama da inda za a yi aikin ba. Wannan duka yana cikin ka'idar da idan musulmi ne kai ko musulma ce ke za ki aiki wa namiji, to ka sani ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, iya inda shari'a ta ce waya kifa inda amrihi, inda aka ce nan za ka yi, sauran kuma ya fita cikin shine wala adin. Kana wuce nan to ka saba, kuma lalurar da aka baka ma gaba ɗaya bata maka amfani ba kenan. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Yawwa.
علاقة القاعدة بالقاعدة الكبرى.
Na'am.
هي نفس علاقة التقييد التي ذكرت في قاعدة إذا ضاق الأمر اتسع وإذا اتسع الأمر ضاق.
Na'am.
القاعدة الفرعية الرابعة: الحاجة تنزل منزلة الضرورة عامة كانت أو خاصة.
Ya, wannan ka'ida ce ita ma da take da alaka da wancan alhajatul ammatu tunazzalu manzilatad darura. Idan haja ta yi girma sosai, ta yi tsanani, yawa, ta zama gama gari, to tana iya zama kamar lalura ce. Na'am.
المعنى الإفرادي للقاعدة: الحاجة الحاجة هي الافتقار للحاجيات.
Alhaja.
وسبق أن الحاجيات هي ما لا تؤدي للهلاك، لكن يؤدي عدم مراعاته للمشقة والضيق والحرج.
Na'am.
عامة كانت أو خاصة. هذا وصف للحاجة، ويتضمن نوعين: النوع الأول الحاجة العامة، وهي ما يشمل جميع الأمة فيما
جميع.
وهو ما يشمل جميع الأمة فيما يمس مصالحهم العامة.
مصالحهم، نعم.
مصالحهم العامة. النوع الثاني الحاجة الخاصة، وهي ما يشمل طائفة معينة من الناس، كأهل بلد أو أهل حرفة معينة.
أو أهل حرفة.
أو أهل حرفة معينة كالتجار والصناع. نعم، والصناع. وليس المراد بالحاجة الخاصة من حيث الأصل الحاجة.
من حيث أصل الحاجة.
من حيث أصل الحاجة.
من حيث أصل الحاجة الخاصة.
الخاصة بفرد أو أفراد.
الخاصة بفرد أو أفراد
معينين.
نعم، بفرد أو أفراد معينين.
Alaramman jan bakin nan fa shi ma anya ya karya kuwa sosai. Abin da ake cewa duka a nan, da yake na ga duk mai sauƙi ne kuna ganewa, shi yasa ba dole sai mun tsaya ba. Alhajatul amma da alhajatul khassa dukkan su tunazzalu manzilatad darura. Idan dai haja ta yi girma, ta zama buƙatar ta tana da tsanani, to tana iya zama kamar lalura ko da bata kai matsayin lalura ba. Na baku misali akan aure. A aure baya iya zama wata lalura, to amma tana iya zama akan wani mutum sai ta zama lalura. Kuna fahimta? Yawwa. Sannan kuma tana iya zama, idan ta zama khassa ce, tana iya zama gwargwadon waɗansu mutane na musamman, ko mutanen wani gari na musamman, ko mutanen wata ƙasa ta musamman, ko mutane ma'abota wata sana'a, shine hirfa da ya ce, kamar a ce attujar wa sunna, a ce wannan 'yan kasuwa ne, wannan 'yan ƙere-ƙere ne, to a ce waɗannan su an ɗauke musu abu kaza, ko kuma an ce su yi a rangwanta musu abu kaza saboda dalilin buƙatar su su ta musamman. To haka kuma alhajatul amma ita ce da ta shafi gama gari, ita ce ta duk duniya. To idan dai buƙata ta kai yadda ta game kowa da kowa, to ana iya bata matsayin lalura ko da ba ta kai laluran ba asali. Shine duk abin da ake ta ƙoƙarin karantawa a nan. In ya ba da misali za ku gane. Na'am.
معنى القاعدة الإجمالي أن الحاجة العامة تعطى حكم الضرورة من جهة كونها سببا في المشقة التي يجوز الترخص عندها. أمثلة القاعدة: الأولى: تجويز الشرع لجملة من العقود
تجويز الشرع لجملة من العقود
التي يحتاجها الناس كالإجارة والقرض.
Kaga wannan haja amma ce ta sa aka halarta yin bashi, aka halarta yin haya. Amma in ba haka ba, ai kawai ka saya, magana ta ƙare. Amma ya za ka yi ka ɗauki, in ba don haja ba, ya za a yi a yarda da mutane a ce ka zo da babur? Ina ci kuna yin acaɓa a nan ko? Ka zo da babur ka ɗauki mutum, yaro ɗan shekara 15, ko irin wancan alaramman nan da bai da wani nauyi, sai ka ɗauke shi, sai ka kai shi unguwar Sheikh Ishaq, sai ka ce ya baka ₦100, sai baka ₦100. Sai ka zo ka ɗauki wani ƙaton mutum kuma irin shi Sheikh Ishaq ɗin, masha Allah, mutum uku a cikin ɗaya, shi ma kuma sai ka ce baka ₦100. Yanzu in kai ai ka zalunci wannan, saboda shi ɗan kaɗan ne, kuma babur ɗin bai sha wahala ba, kuma man da Malam Ishaq zai sha kamun aje ya fi man da wannan zai sha. To wannan ita ce haja amma, kowa yana cikin buƙata. Da haka idan ka ce za ka rarraba mutane a irin haka, ba zai yiwu ba. To sai ta zama kamar lalura, sai shari'a ta ce ya halatta a riƙa yi a haka. Inda ba haka ba, inda za a yi keke da keke, idan wannan ya biya ₦100, dan Allah Sheikh Ishaq nawa zai biya? Kuna gane maganar? Suka ce kuma misali akan wannan shine idan ka buɗe gidan wanka da ba haya, sai kana karɓar ₦20 duk wanda ya shiga. Idan mutum ya shiga ya rufe kansa ya fito, ka san me yi ne? Kai dai sai ya ba da ₦20, ko bai yi komai ba ₦20. Wani kuma ya yi, ina tsaman sai an kawo bokiti bakwai ma kafin a juya abin da ya yi. Amma a haka duk za a yi ₦20 ta isa. An fahimta? Wannan shine alhajatul amma, buƙata ce ta kowa da kowa, sai a ce to babu keke da keke, sai a sauƙaƙa wa mutane. An fahimta ko? Wannan haja amma din ita ta sa aka halatta wa mai kankana ya sai da kankana, kuma wata kankanar ja, wata kankanar ba ta yi ja ba, wata kankanar da zaki, wata ba zaki, kuma in ka saya a haka shikenan ya riga ya saya. Buƙata ai kuma a hakan za a je, ba za ka ce bayan kayan ka na dawo ai ba zaki ka dawo da shi ba. Haka aka yi dawo mai goro da dabino, akwai tsutsa a ciki amma ai ba gani yake ba. Don haka haja ce amma ta sa sai ta zama kamar lalura, idan ka riga ka saya, ka saya a haka.
An fahimci wannan? To wannan shine abin da aka ce kamar ma'abota wata sana'a ta musamman. An ba da misalin ijara, kamar abin da ya shafi kowa da kowa, kamar maganar bashi, kamar maganar ɗaukan hayar abu, ka ɗauka ka je wani wuri ka sake dawowa da shi. Ba wanda zai iya tabbatar da yanzu kamar ka ba da hayar gida. Idan ka ba da hayar gida wa wannan gidajen iri ɗaya ka yi, wannan ɗaya, wannan ɗaya, wannan da ya shiga da iyalansa su 10, wannan kuma shi kaɗansa ya shiga, za a bambanta kuɗinsu ne? Wannan za su shiga ɗakunan gaba ɗaya, wannan kuma tayo har ya gama zamansa bai kwana a wani ɗakin ba, kuma duk za su biya iri ɗaya. An fahimta? To wannan saboda Allah ya san muna buƙata sai halatta shi a haka, ba tare da an yi keke da keke ko a ce tunda ba tabbas ya zama bai garar an haramta. A'a, duk da akwai nau'in minal garar a ciki, amma kuma wannan garar hu yasir li'annahu haja amma wal hajatu al'ammatu tunazzalu manzilata ad-darura. Na'am.
رغم أنه قد ينشأ عنها نزاعات، لكن الحاجة تمس إليها، والشرع قد ضبطها بما يقل لاحتمال النزاع وأكل المال بالباطل.
Na'am.
الثانية جواز البيع بالنموذج وإسقاطه لخيار
Wannan shine abin da ya halatta muku alhajatul amma ɗin nan da alhajatul khassa. Ita ce ta halatta muku mata irin tsarin cinikin nan da kuke yi da ake kiransa pre-order business. Yawwa, kin zo kin dan kasa kayanki, amma baki buɗe shago ba, baki buɗe komai ba. A WhatsApp kika sa a cikin group, ko a Instagram kika sa ga hotunan kujeru, ga hotunan kwanuka, ga kayan girki, ga wane ne, a nan kike kasa kayanki. Amma inda za a siyo ke ma baki taba ganin su ba, hotuna kawai kika sa. Sai wata ce ina son wannan, ina son wannan, ina wannan, bil mausuf, sai ta zaɓa, sai ki ce kuɗin shi kaza, kuɗin shi kaza, kuma sai ta biya kuɗin tun kafin a kawo. An halatta miki wannan saboda buƙata ce ta sa haka. Idan an ce sai an je an ɗauko kayan gashi kafin a raba, ba zai iya yiwa ba. Buƙata ta sa ita tana da za ta iya ba da kuɗin, ita dai a kawo mata. Ke kuma ki karɓi kuɗin, sai ki sa daga ciki ki sara, ki je ki sayo, kuma ki cire riba ki a ciki. Wannan shine assalam. Duk wannan ya halatta idan an cika ka'idojinsa. Na.
على اعتبار أن رؤية النموذج تقوم مقام رؤية السلعة.
Yawa, kaga yanzu idan kika ta ga wannan da ta gani shi za a kawo mata? Na tambaya ku, idan kika nuna mata hoton cokali, sai ka ce irin wannan, sai ta gani, sai ta yi ciniki, sai ta tura kuɗi. Wannan wanda ta gani shi za a kawo mata ko wani daban? To kin ga kun yi ciniki akan abin da ba da shi za a kawo ba, amma ya halatta saboda shine bai'un albai'u ala namuzaj, ya halatta saboda buƙata ce. Na'am.
خاصة مع وجود الحرج إذا ألزم التجار بعرض كل المبيع للرؤية المباشرة.
Na'am.
وقد يكون مغلفا أو في مستودع.
Mughlaqan, ko zana iya zama yana rufe, ko ya zama yana cikin mustauda, yana cikin store. Kawai sai a nuna maka sample, in ka gani shikenan, sai a ja ɗauko maka wani, kuma ba wannan da ka ganin ba ne za a baka, wani daban za a baka a cikin kwali ko? Na'am.
شروط إعمال القاعدة.
Ya ake amfani da wannan ka'idar? Akwai sharuɗa. Na farko.
الأول أن تكون الحاجة متحققة لا متوهمة.
Wannan abubuwan da ya faɗa duka sun dace da sharuɗan da muka faɗa a can bayan nan na almashaqqatu tajlibu taysir. Idan kun dube su za ku gani, kar ta zama mutawahama, kar ta zama wanda za ta akwai wata maslaha ta shari'a arja da sauransu. Wannan duk in kun karanta su nafsu she. Juya gaba mu je.
القاعدة الكبرى الرابعة.
Yanzu za mu je ka'ida ta huɗu, al-kubra.
لا ضرر ولا ضرار.
Ita ce la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Wannan ka'ida ma'anarta kenan a taƙaice, ba cuta ba cutarwa. Waɗansu malamai suka ce kar ka fara cuta kuma kar ka mai da cuta idan an maka cuta. Wasu malamai suka ce kar ka fara cuta kai, kar kuma wani ya fara cuta kai ka ɗora akan tasa. Wasu malamai suka ce kar ka cuci wani, kai ma kar ka bari a cuce ka. Duk dai ma'ana, duk dai tana taruwa akan la darara wala dirar. Na'am.
المعنى الإفرادي للقاعدة. الضرر في اللغة خلاف النفع. والمقصود في القاعدة إيقاع الضرر، والضرار قيل هو إيقاع الضرر بالغير على سبيل المجازاة. المعنى الإجمالي للقاعدة أن إيقاع الضرر محرم سواء كان ابتداء أو مجازاة على وجه محرم.
Yawwa, to wannan shine wato ma'anar addarar. Wannan ka'idar la darara wa la dirar, kamar da na faɗa, wasu sun ce ma'anar la darar shine la yajuzu iqa'u darari ibtida'an, wa la dirar la yajuzu iqa'u darari muqabalatan ko mujazatan. Kai kar wani ya maka, kai maka ce zaka masa irin yadda ya maka. Ba a rama cuta da cuta. Yawwa, kar don wani ya sa wuta a gidanka, kai maka ce zaka sa wuta a gidansa. Kar don wani ya je ya yi sihiri ya kashe maka mata, kai ma sai kai sihiri ka kashe masa mata. Kar don wata kishiya a ta yi sanadiyar kin yi bari don ba ta so ki haihu a gidan, ke ma sai ki je ki sanadiyar ita ma ta yi bari don kar ta haihu a gidan. Na fata ana fahimta ko? Shine ma'anar la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Na'am.
وأن الضرر يجب دفعه قبل وقوعه ورفعه بعد وقوعه.
Yawa, wannan yana da muhimmanci mu gane wannan ka'idar tana aiki ne wurare guda uku. Yawwa, wuri na farko shine addarar, duk wata cuta a yi ƙoƙari a tsare ta tun kafin ta faru. Mataki na biyu shine idan har ta faru to a ɗauke ta gaba ɗaya. Mataki na uku shine idan ba za a ɗauke ta ba to a rage mata ƙarfi ta yadda abun amfani zai fi ta tasiri. Matakai nawa kenan? Uku. Shine ake aiki da wannan ka'idar. La darar shine kar ku bari cuta ya same ku, ku yi rigakafi kafin cuta ta zo. Idan an ji labarin akwai corona ko wace ce, sai ku ɗauki matakai kar ta same ku. Idan kun ji labari za ku je wani gari kuma an fara ciwo kaza, sai kar ku je garin. Wannan shine la darar, kar ku yarda, ku yi rigakafi, ku ɗauki mataki tun kafin abin ya faru. Sannan abu na biyu shine idan corona har ta zo, ta riga ta zo, ko annobar ta riga ta auku a gari, to sai a yi ta ƙoƙarin maganin da za a raba ta da garin gaba ɗaya. Idan wannan ya gagara, to duk wanda ta riga ta kama shi sai a keɓe shi, shi kuma saboda kar shi kuma ya sa wa wani. Ba za a iya raba ta da garin gaba ɗaya ba, amma ta riga ta kama wasu, sai a ja killace su. Kuna fahimta? Kaga aiki guda uku kenan, duk wannan ƙarƙashin la darar wala dirar. Na'am.
فهذه القاعدة أساس في منع الفعل الضار وتلافي نتائجه. والمقصود بقيد على وجه محرم أن المجازاة قد تكون مأذونا فيها كما يحصل في القصاص. أدلة القاعدة.
Kamar yadda ka ji an ce maka la darar wa la dirar na ana nufi akwai kaidi fa. Yawa, banda inda aka yarda da cewa a rama. Allah ya ce walakum fil qisasi haya. Wani ya kashe wani, sai a ce saboda kar a yi cuta biyu shi a bar shi. A'a, wannan shine ake ce Mahatma Gandhi theory. Wani theory ne na Mahatma Gandhi da yake cewa in an ce za a yi annafsu bin nafsi, then all of us will die. Sannan an ce za a yi al'ainu bil ain, ya ce all of us will go blind. Wannan magana ce ta rashin kan gado. Ya ce idan wane ya kashe wane, shi yasa ko ga a Turawa da yake sun ɗauki wannan theory, idan kai ka kashe wani to kai ba za a kashe ka ba, saboda tun da kai ka yi kuskure, kai ma aka kashe ka an yi kuskure biyu kenan, an yi irin naka kenan. Kun fahimta? Sai ce idan wani ya kashe wani, to wanda ya kashe shi a ɗaure shi, kar a kashe shi, saboda in aka kashe shi to an kashe mutum biyu, shi kuma ya kashe ɗaya, yanzu an ƙara kashewa kenan. Sannan ce idan aka ce duk wanda ya cire idon wani shi ma a cire nasa, to ai duk duniya za a zama makafi. To wannan maganar rashin hankali ne, saboda idan ka ce duk wanda ya kashe wani shi kar a kashe shi, to zai zama mutanen banza za su kashe mutanen kirki, sai zama duk duniya saura mutanen banza kaɗai. Idan kuma ka ce duk wanda ya cire idon wani a bar shi kar a cire nasa don kar kowa ya zama makaho, to zai zama duk mutanen kirki za a cire musu ido, Su kuma mutanen banza idonsu yana nan, saboda su an yadda su cire na wani, su ba za a cire nasu ba. An fahimta? To a nan ba a la'akari da la darara wa la dirar. Idan ba a yin ba shine darar din. Haka duk wanda ya kashe wani a kashe shi, duk wanda ya cire idon wani a cire nasa, duk wanda ya wani wani abu na yanka, wal juruha qisas, shi ma a rama masa gurgurdon abin da ya yi. Sannan ba laifi ba ne kai ma idan mutum ya maka ba daidai ba kai ma karama. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithlu, an mutum ya gaura maka mari kai ma ka gaura masa. Faman afa wa aslaha fa ajru ala Allah, amma in ka hakura akwai lada. Kuna fahimta? Yawa, shi yasa yanzu baka zuwa ka zo ka samu kishiyoyi matanka suna faɗa kuma ka zo ka ɗaga hankali. Idan wata ta fara mari sai wata ta rama, to ba za ka ce duka sun yi laifi ba. Wadda ta fara mari ita ce ta yi laifi, sai ka koma kanta. Amma wadda ta rama, albadi'u azlam, ita ba ta yi laifi ba, sai dai ka ce baki kyauta ba, ke kuma waccan baki daidai ba, wannan baki kyauta ba da kin bari ki kawo ƙara. Amma don mutum an yi masa ya rama, ba za ka kwatanta shi da wanda shi ya fara ba. Ina fata an fahimta. Na'am.
أدلة القاعدة: أصرحها ما روي عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا ضرر ولا ضرار. ونفي الضرر نفيا عاما يفيد تحريم إيقاعه ووجوب
تحريم، نعم.
يفيد تحريم إيقاعه ووجوب دفعه وإزالته بعد وقوعه. وقد جاءت نصوص الشريعة بمنع الإضرار كما في قوله تعالى: لا تضار والدة بولدها، وقوله: ولا يضار كاتب ولا شهيد. وبنيت أحكام الشريعة على دفع الضرر أو رفعه، وهذا يتبين بعرض أمثلة من ذلك في الفقرة التالي. أمثلة القاعدة من أحكام الشريعة. كثير من أحكام الشريعة بنيت على دفع الضرر أو رفعه، من ذلك الخيارات. ففي خيار العيب مثل يرفع الضرر مثلا يرفع الضرر اللاحق بالمشتري بسبب وجود العيب القديم في السلعة.
مثلا، نعم. Wannan mala yana baka misali ne akan alkhiyarat. Alkhiyarat shine a ba mutum zaɓi cewa idan ka sai abu sai ka je ka samu yana da matsala, kana iya dawo da shi. Khiyarul aib kenan. Idan ka je ka samu yana da aibi, to kana iya dawo da shi. Sai dai kar ku manta da ka'idan mu ta jiya cewa al aslu fil umuri tari'ati al adam. Asali shi ne shi ya fi ka gaskiya tun da ka dawo da shi. Idan ka dawo ka ce yana da matsala, to sai ka kawo hujjar da za ta sa a gane cewa ba a hannunka matsalar ta faru ba. Shine khiyarul aib, to za ka iya dawo da shi. An fahimta? Shi yasa kuma aka ba da dama ko mace mutum ya aura sai samu tana da aibi, to yana iya dawo da ita. Shine khiyarul aib. Sannan mace ma ana iya mata aure da wani, ta yi tsammani ya zo ya yi dupin ɗinta, ya nuna mata cewa shi yana da kaza, ta samu babu, ita ma tana iya dawowa ta zo ta ce ya mata khiyarul gaban, ya daki hancinta kenan. Yawa, ciniki bai fada ba, ya ɗauko motar wanki, wankin mota, sai ya ce mata tasa ce, ita kuma ta ce ba za ta auri kowa ba sai mai mota. Shikenan sai ta ce a wallahi baka da mota, don haka za ta koma. Shikenan, wannan shine khiyarul gaban. Duk wanda ya jawo wa kansa ya yi yaudara, aka zo aka gane cewa ya yi yaudara ne ko ya daki hancin wani, mutum yana iya dawa ya zo ce shi bai yadda. Kaga wannan duk saboda la darara wala dirar. Na.
ثانيا الحجر على السفيه لدفع الضرر عن نفسه.
Yawa, kamar yadda ake yin hajar akan wawa cewa kar ya kashe kuɗi, a hana shi kuɗin shi, kuma kaga kuɗinsa ne ai, amma haka za a hana shi saboda idan aka bar shi zai je ya halakar da kuɗin ko ya iya halakar da kansa. Wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Na.
والحجر على المفلس لدفع الضرر عن غرمائه.
Yawa, haka kuma yadda ake yin wato a yi hajar akan mutumin da ya ci bashi ya fi ƙarfin kansa, ba zai iya biya ba, sai a hana shi kashe kuɗi, sai a riƙe albashinsa, albashinsa yana shigowa sai a riƙa biyan mutane. Yana da gona, sai a hana shi taɓa gonar, sai a ɗebi kayan amfanin gonar a sayar, sai a biya masa kuɗin bashin da yake kan mutane, yake kansa na mutane, saboda kar mutane su ta cutuwa saboda shi.
ثالثا، الشفعة حيث تدفع ضرر الشركة.
Kamar yadda aka ba da daman ashufa'a. Ashufa'a shine a bawa wanda kuke tare da shi a cikin mallakar wani abu, cewa shi ya fi kowa damar idan za ka sayar shi ka sayar masa. Kuna haɗe da wani a cikin gida, gidan gado, shi sai zo zai sai da nasa, dole sai dai nemi 'yan uwansa magada ya sayar musu, ba zai je nemo wani na waje ya sayar musu ba. Dole shi ɗan uwanka da kuke tare shi za ka sayar masa, sai dai in ya ce baya so. Amma in ba haka ba, idan ka zo kana da gona ta gado da kai da wanka, saboda ba kwa shiri, saboda ba ɗakin ku ɗaya ba, sai ka zo ka ce kai naka yankin, sai kai kuma ba a riga an yanka an cire ba, sai ba a sa kuma iyaka ba, sai ka zo ka sai da naka, to cinikin bai yi ba. Sai dai dole shi wa shi za ka sayar, don ba za ka ka masa makocin da shi bai ga dama ba. Kai ne da makocinsa, idan za ka tafi to sai ka bashi, kai sai ka karɓi kuɗinka, amma baka isa ka je ka kawo wani ba. Ba a ce dole ka bashi kyauta ba, amma in sayarwar ne ka tambaye shi tukun, idan ya ce shi ba zai saya ba, kafin ka sayarwa wani. Na'am.
أضرار تخرج من هذه القاعدة. أولا، الضرر المأذون في إيقاعه شرعا لكونه إضرارا بحق كالعقوبات.
Na'am, banda irin waɗannan, waɗannan dukansu ba a ce musu la darara wa la dirar. Ka ce mutum ya yi laifi a masa uquba, yaro bai yi sallah ba a masa bulala, ba ka zuwa ka kawo hadisi ka ce la darara wa la dirar. Mace ta yi nushuz, aka ce miji ya kawo dorina ya zane ta, ba ka ce la darara wa la dirar, sai ya zazzane ta gobe kar ta ƙara. Na'am.
ثانيا، الضرر الذي تؤم به البلوى.
Na'am.
كالغرر اليسير الذي يصعب التحرز منه.
Yawa, banda ad-dararu alladhi ta'ummu bihi al-balwa, shine wanda ya zama gama gari, darar ɗin da ko ina akwai shi, baka iya cewa a ce za a cire. Kamar yanzu na bada misali akan sai da kankana, na bada misali akan goro da tsutsa a ciki, na bada misali akan ka hau babur ka ce yayi gudu kuma yana tafiya yana haka haka aka bai gudun ba, sai ka ce za ka rage masa kuɗi. Duk wannan babu shi. Ai wannan darar ɗin ba a iya rabuwa da shi. Ko ana tafiya a cikin mota, sai motar ta samu faci, kafin aka gyara aka wuce, sai ka ce tunda ba a je da kai akan time inda ka yi ba a rage ma kuɗi. Wannan duk ba a wannan. Na'am.
ويمكن أن يمثل لما لا يمكن تجنبه بالاستهلاك المعتاد في العين المؤجرة.
Na ba da misali akan wannan abinda aka ba da haya, kaga baka iya gane nawa ne mutum ya ci. In mutum ya ɗauki babur ɗinka haya na awa 2, ina da ina ya je Allahu alam. Ko ya tashi sama ne ma ya dawo, wallahu alam. Ko ya je ya kashe ne ma ya yi bacci ya dawo da ya kuɗinsa ya ƙare. Kaga wannan baka iya cewa sai an gane yawan abin da ka ci, yawan abin da zaka biya. Na'am.
ثالثا، رضا المكلف.
Haka idan mutum ya buɗe abinci na buffet, Sheikh Ishaq yana da son cin buffet. Da muka je muna aikin hajji banan nan, kai, Sheikh Ishaq ya ci buffet. Idan aka je irin manya-manyan hotel ɗin nan, kasan za a sa abinci ne, ɗibi iya buƙatar ka, ka ci iya kuɗinka. To shi shehi yana son irin wannan, ya je ga gadaran shinkafa, ga na taliya, ga nama, naman ma ga gasasshe, ga soyayye, ga dafaffe, ga farfesu, ga to shehi in yi haka sai ya sa kujerarsa kusa da nan, sai ya ci nan ya gama, sai ya koma nan ya koma. Ni kuma na ɗan ci ɗan kaɗan, kuma duka kuɗin dai ɗaya ne amma. To wannan kaga shi ne a shari'a la darara wa la dirar. Ai karatun ya fito ko? Na'am. Na rama na jiya.
رضا المكلف بإسقاط ما ينحصر فيه الحق لنفسه.
Na'am.
كما لو بيع سلعة معيبة فعلم.
Na'am.
ورضي بإسقاط حقه في رد المبيع أو في الأرش.
Na'am. Me ake nufi da al'arsh? Idan mutum kuka bashi wani abu sai aka samu aibi, to zai dawo maka da shi, ko ya dawo maka da abin, ko kuma ya zo ya baka al'arsh. Al'arsh ne a yi kimar asarar sai a biya ka iya kuɗin asarar. Idan na baka babur haya, kafin ka je ka dawo da babur ɗin sai aka samu ka ɓalla abin sa giya, irin babur ɗin nan mai liba giya, sai aka samu wannan abin ya karye kuma babu shi, sai ka zo ka dawo da shi. To abin da za a yi a nan, Sai a ce maka ka biya menene kimar wannan abun kaɗai. Ana ganewa? Shine al'arsh. Sannan idan aka baka mota, sai ka je ka yi, sai ka je sai aka mokaɗa wani wuri, ko aka je aka kankare fenti, sai ka dawo da ita a haka ta haya, to shi ma sai a ce ka biya al'arsh. Shi ne sai a ce a lokacin da ba a ƙoƙe nan ba, kuɗinta miliyan 1.5, amma idan wani ya zo sai ya samu akwai nan, nawa zai ce a rage masa? To wannan abin da zai rage na farashin ta sai a ce shi za ka biya. Sai a ce inda ba komi a jikinta clean ce miliyan 1.5, amma tun da aka samu wannan kankara a jikinta, wanda ya zo dole sai ya ce a rage masa 100,000, to sai a ce ka biya 100,000. Kun fahimta? Wannan shine arsh. Na'am.
صلة بالمعاملات المالية.
Eh, na'am, yanda alakar wannan ka'ida take da almu'amalatul maliyya.
أن من أعظم مقاصد الشرع في أحكام المعاملات وقوعها عن تراض ومن غير إضرار. ومن ذلك ما تقدم في الأمثلة. ومنه أيضا ما يلي: أولا، تحريم الربا، ففي الزيادة الربوية يأخذ مال الإنسان من غير عوض حقيقي، وهذا فيه إضرار، كما أنه يقطع القرض، قرض الحسن بين الناس.
Yaqta'ul qard al-hasan.
نعم. كما أنه يقطع القرض.
Daga ciki Yanda muka gane yanda ake aiki da la darar wa la dirar shine yadda a shari'ar musulunci aka haramta riba, saboda a cikin riba akwai cutarwa mai tsanani, yana hana tausayi, yana ƙara tabbatar da capitalism na sama ya ta yin sama, na ƙasa kuma ya ƙara yin ƙasa, yana kuma hana taimako da kuma ba da bashi saboda Allah da neman lada. Wannan shi yasa sai aka haramta riba kwata-kwata. Kaga saboda duk ƙoƙarin la darar wa la dirar, a yi ƙoƙarin tare barna tun kafin ta faru kenan.
ويفتح باب الاستغلال والظلم بين طبقات المجتمع، فيظلم الغني الفقير. والربا يضعف اشتغال الناس.
Yud'ifu ishtigalan nas, na'am.
يضعف اشتغال الناس بالأعمال
Nashi.
بالأعمال المنتجة الحقيقية.
Yawwa. Abin nan, riba tana sa mutane su zama suna da son banza, ba za su je su yi aiki ba. Al'amalul muntija, aikin da za su, productive services, ayyukan da za su sa a samu arziki. Kowa zai zauna in yana ina da kuɗi 100,000, sai na ba da bashin 10,000 10,000 wa mutum 10, za su dawo da ƙarin dubu ɗai ɗai. Kaga na ci ribar 10,000 ba tare da na yi kasuwanci ba kenan. To kaga zai hana mutane su yi aiki, zai hana wannan 100,000n in je in sa shi a jari in yi wani abun da, saboda haka sai dai kawai ya zama sai dai kuɗi ya jawo kuɗi, kuɗi ba zai jawo aiki ba. Wannan dai yana cikin abin da ya sa aka haramta.
ويركز الثروة في أيدي المقرضين بالربا من الأثرياء.
Yawa, to ka gani sai zama sai masu kuɗi ne kaɗai ke da kuɗi.
ويجعل الفقراء خاضعين.
To, na'am. Kuma zai sa matalauta sai dai su zama kawai kamar bayi ne. Na'am.
لطمعهم فيزدادوا فقرا.
Sai dai a ta kaga wannan kuma ƙara talauci, ƙara talauci zai ta yi. Na'am.
ويسبب الربا التضخم.
Kuma kuma riba tana kawo inflation, tana kawo tashin goron zabi na kayayyaki.
وغير ذلك من الأضرار.
Yanzu duniya duka inda take cikin tsananin inflation din na, ai saboda riba ne. Saboda riba ne yasa duniya ƙasashen da suke da kuɗi yanzu su suka fi kowa kuma tsananin tsadar kayayyaki. Ga kuɗin amma ba za ka iya sayan abu da shi ba. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake ce muku mu riƙa godewa Allah. Wallahi kamar ranar lecture da muka yi akan maganar mu ɗan Afirka, kuɗaɗenmu suna da basa da daraja, amma kuma kayanmu suna da sauƙi daidai gwargwadon irin kuɗaɗenmu. Wani zai ce ai kai abubuwa suna da tsada fa. Tsadar da Allah yake bamu daidai da yadda za mu iya ne. Tsadar da muke da ita daidai da yadda za mu iya ne. Yanzu ga kunan a nan kuna gabana, ai dukkanku galibi talakawa su suka fi yawa wanda ba su da aiki ko ba su da sana'a. Amma akwai wanda ya fito yana jin yunwa ko abin da zai karya bai samu ba.
Sannan akwai wanda zai wuni a ce shi kuma ba zai ci komi ba. Za ka samu wani abu daidai gwargwado na lalura da za ka iya ci. Amma wallahi bari in gaya muku, akwai ƙasashen da suke da arzikin mai yawa, amma kuɗin abincin ma ba za su iya saya ba. Yanzu duk duniya tana ta kuka akan maganan tashin dala. Sai a ce tashin dala ne ya jawo kayan mu yake tsada a nan. To ai da ya kamata su masu dalan su kuma kayan su su yayi sauƙi. To su masu dala kuma kayan su ya fi tsada sama da namu. Na ba da misali kwanakin baya a Lagos da kuɗin ayaba. Yanzu ayaba nawa kuke sayan nono guda? Kiyasi. Ɗari nawa? 600. Bar shi 1,000 nono ɗaya. To amma yanzu ka je America ka ce za ka sai ayaba nono ɗaya, ƙwaya ɗaya, an kai lokacin da ana sai da ita akan dala 1. Aka zo ana sai da ƙwaya ɗaya ta ayaba haka ka yanka a ce dala 1. Nawa ne dala 1, gafata malam? Shine kuɗin nono ɗayan yanzu ana. To kuma su ne masu dala. Kuma kana zuwa aka ce ayaba ta tashi, a ce maka dala ta tashi. To sai ka kasa gane wace dala ce. Yanzu nawa kuke sayan kwai ƙwaya ɗaya nan? ₦100 ƙwaya ɗai. Kaga ya tashi ne. Da ai bai wuce ₦30, naira nawa ba. To amma su kuma a wurinsu ƙwaya ɗai ɗin sai ta iya kaiwa dala 1. To dala ɗayan nan fa shine kuɗin da zaka sai kamar guda bakwai kai kuma. Kuna fahimtar abin? Don haka tsadar tana daidai da gwargwadon ɗan abin da ku kuke da shi ne. To kuma su a ce yanzu dole ka ci kwai, kai kuma yanzu nan dole ne ka ci kwai. Ka gani? Allah ya kyauta. Don haka a riƙa gode wa Allah, sai ga Allah ya kawo sauƙin al'amari. Allah ya ƙara sauƙaƙa mana al'amari. Na'am.
ثانيا، تحريم الغرر.
Kamar yadda Allah ya haramta algarar. Kaga wannan ma duk saboda me? Saboda la darara wa la dirar.
وفيه تكون عاقبة العقد مجهولة مترددة بين الحصول والعدم.
Yawa, shine abin da za a iya sa a cikin ciniki baka gane tabbas ba, shin abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba, kuma a ce a ɗora akan haka, shine algarar.
فيؤكل فيها المال بالباطل ويقع الضرر.
Sai ya zama fayukalu fihi almalu bil batil, sai ya zama ana cin dukiya ba tare da gaskiya ba.
ثالثا، تحريم مجموعة من المعاملات المالية منعا للضرر.
Man'an.
منعا للضرر، نعم.
Kamar me?
مثل تحريم بيع الرجل على بيع أخيه.
Kaga wannan duk saboda la darara wa la dirar, aka ce idan wani ya fara ciniki, kar kai kuma ka zo ka shiga cikin cinikin, saboda zai jawo husuma a tsakaninku da gaba.
وتحريم تلقي الركبان.
Da kuma mutum ya ɗauko kaya zai je kasuwa, kai ka tsare shi a hanya ka saye. Kaga zaka hana, zaka jawo inflation a cikin gari. Gara ya je kasuwa, idan a kasuwa kaya ya karye, to zai sa duk gari ma ya karye. Amma kai kaɗai don ka samu da sauƙi ba za ka sauwaƙa wa gari ba. Shi yasa aka hana talaqqi rukban. Idan 'yan ƙauye sun zo da kaya an lodo a pickup ko sun lodo a jakai, to ba za ka tsare su kai kuma ka saya a hanya ba, ka bar su shiga kasuwa. Suna zuwa da shi kasuwa, idan abubuwa sun yi yawa, to abin da suke shigowa da shi na kaji, na hatsi, na duk za ka ga sun sauka. Idan suka sauka kuma duk gari sai ka ga ya shaida cewa an samu sauƙi daga kasuwa. To amma kai kaɗanka ka zo ka yi monopoly, ka kwashe, ka saye, kai kuma ka tara, sai kai ɗan birni ka kai kasuwa, kai ba za ka je ya sauke ba, sai dai ka ƙara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana talaqqi rukban.
وتحريم النجش والغش.
Da kuma yadda aka hana annajash. Kun san annajash ko? Shine ingiza mai kan turuwa. Shine annajash. Yawa, gafata malam, nawa ne wannan wayar? Sai ya ce maka ₦100,000. Ka ce kai, ₦100,000? To sai wani kuma sai ka haɗa baki da shi, shi mai shagon sai zo ya ce, a wannan wayar da nake nema latest model za a sayar mun 120,000. Sai ka ce ayya, to ai da har zan sayarwa ne kuma 100,000. Sai wannan ɗin ya ji sai ya ce kai, ashe dama. Sai ya ce ba damuwa, na saya. Kuma wancan ɗin ƙarya yake yi, ɗan hayan wannan ne. Wannan shine ingiza mai kan turuwa, yanda zaka jawo mutum ya sai abin da da bai niyyar saya ba saboda a shirya a yi ƙarya wa wani. Kamar yadda 'yan tasha suke yi, idan ka zo za ka yi tafiya sai a sa wani sai ya zauna, sai a ce mota ta kusa cika, kuma duk 'yan tasha ne su ma.
Sai ka zo ka shiga sai wanda ya fita, in wani ya shiga sai wanda ya fita. Wannan shine annajash, bai halatta ba. Sai me?
القواعد المتفرعة.
To daga nan ne za mu tsaya akan darasi na biyu, za mu shiga darasi na uku bayan 'yan mintuna insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.